Wato shugaba Donald Trump ne ya fito ya yi magana akan cewa Taiwan ta samu ta sulhunta kanta da President Xi Jinping na China, wato tsakanin Taiwan da China su samu su sulhunta kansu. Baya buƙatar ya tsinci kanshi a yanayi da zai kai ma Taiwan gudumawa na ƙarfin soji domin a yaƙi. Ba shi da wannan lokacin yanzu, shi bai iya zuwa yaƙi da China saboda Taiwan ba, saboda haka Taiwan su samu sasanta kansu. Bayan wannan furuci da ya sai geopolitical analyst da yawa suke cewa to akwai matsala. Duk lokacin da kaga shugaba Donald Trump ya fito, yanda Amurka ta riƙe Taiwan da muhimmanci, wanda a bidiyon da na sha faɗa muku. Yau ta fito ta ce ba ta da niyyar ta mara ma Taiwan baya akan abubuwan da yake faruwa, saboda haka Taiwan ta samu ta sulhunta kanta da China. Amma abin da ya ban mamaki shine har yanzu geopolitical analyst ne, kasancewar mutane yan adam ne, wani yana manta wani abu. Amma abin da nake so mutane su gane shine Iran, tsakanin Iran da Amurka muna magana miles 7,000 ne, 7000 miles ne nisa. Tsakanin Amurka da Taiwan zuwa China kenan ana maganan 9500 ko kuma 9000 zuwa 700 miles. So idan yaƙi da ya kai ratan 7,000, 7000 miles, ya wajijjiga Amurka haka da Iran, kana tunanin Donald Trump mahaukaci ne shi da zai ɗauki kanshi ya kai kansa Taiwan a wannan gaban da ake? Iran ta rugurguza tattalin arzikinsa, reputation ɗinsa, darajar su, kwarjinin su a idon duniya yana ta faɗi. Hatta Iran ta tilasta shi ya ɗauki kafansa ya je gaban babban maƙiyinsa number one neman alfarma. Kuma mutumin da yake cikin wannan yanayin, dan ya fito ya ce ba zai je ya kai ma Taiwan gudunmawa ba, kana mamaki. Idan ya ce zai kai ma Taiwan gudunmawa ta wani ƙarfi dai, ta yaya? Ga rikicin da bai kai wanda zai je fuskanta da China ba ya gagare shi, sai ya sake zuwa ya ɗauko faɗa da China. Kai kana ganin yayi aikin hankali? So baka buƙatan wai sai China ta masa wasu babban alƙawari kafin ya fito ya wannan magana. Ba a buƙata. A cikin matsala yake ai. A zai yiwu ba ai. A gabansa fa Xi Jinping ya ce ma Donald Trump a gabansa cewa America declining power ne, ƙarfin ku sauka yake, mu kuma muna haurawa. Me Donald Trump ya fito yake faɗa? Cewa abin da Xi Jinping yake magana, yana magana ne akan shekara 4 da Joe Biden ya yi shine Amurka ta dinga gangara, yanzu shi ya zo yana ƙoƙarin kai da aka koya masa maganarsa. It's very simple, su karɓe ta ne kawai. Suna da powers, duk duniya ko ya san America declining power ne, ka gane? China kuma rising power ne. It's ba wani abun kullar da kai a cikin wannan lamarin, babu shi. So ka kwantar da hankalinka yawa. And another thing shine yanda China take ƙoƙarin a matsayin ta na rising power da take shirin emerging, kai kana ganin ba it's not even healthy ma reputation ɗinta a idon duniya a ce yau ta juya ma Iran baya, ta munafurce Iran. Ba Iran ta munafurta ba, ta munafurce kanta ne. A matsayin ta na wanda take so ta zama world power, maganar ta ya kamata ya zama yana da ƙarfi, ya zama duk in ta yi alkawari ta ce wannan ke ƙawata ce, za mu yi kaza tare, to ko me zai faru kar ta canza. Saboda me yasa? Hakan zai nuna ma sauran ƙasashen duniya da kike son nan gaba ki alaka na kawance da su cewa eh, ke you are reliable, in kika yi magana kina riƙe maganar ki. Me yasa Amurka ta samu matsala, aka juya mata ba lokacin da tafi ko wani lokaci bukatan sauran ƙasashe kawayenta? Saboda kalmominta. A nan tsakanin Isra'ila da Iran da, sorry, Isra'ila da Palestine, ana maganan alkawari 2700, sau 2700 suna alkawari su saba akan Palestinawa. Duniya kuma sun gani. Amurka alkawari nawa? Ka gane? Kuma shi karan kansa Donald Trump yake magana akan cewa bare ya ɗauki sojinsa ya je faɗa. Inda yanzu wannan rikicin Iran in zai solve masa, ya zama bashi da wani rikici a gabansa, sai wannan issue Taiwan din ya zo ya ga interest din Amurka na buƙata, wallahi zai je shiga. Ka bar ganin magana su zai nan sun sani wannan ba mutane ba ne. Amurka ba mutane ba ne wanda za su yi magana ka riƙe ka ce ba za su canja ba. Ka je ka bibiye tarihin after Second World War da aka yi yaƙin duniya na biyu, ka je ka ga me suka yi. Suka zo suka haɗa ƙasashen duniya. Lokacin Europe ta wargaje, Asia, sankin China su ma sun shiga ƙalubalen tattalin arziki. So sai ya zama su sun fi kowa tattalin arziki mai ƙarfi saboda suna da gold sosai, gold reserve ɗin su ya fi na kowa yawa. Sai suka yi amfani, suka ce to za su introduce kuɗi dala, sai a backing ɗin wannan dala da wannan gold ɗin. Suka haɗa ƙasashen duniya. Shine fa lokacin ne fa ƙasashen duniya suka amince za su yi amfani da dala a matsayin cinikayya da wasu abubuwa da kaga yake faruwa yanzu haka. Suka yi tsara su system saboda sun backing ɗin shi ba dollar. Ka gane? Da Faransa ta ga abun fa, a wayannan fa wayo suka yi fa, sai Faransa suka je suka saye zinari da yawa a wurin Amurka. Japan ita ma ta je, Germany ita ma ta je, Switzerland ta je. Kasashe hudun nan suna zuwa, Amurka sai ta ce ta dakatar da sayar da gold. So sai zama to idan gold a rufe kasuwancinsa, to menene yake backing dala ya za ta yi ƙarfi? Sai zama babu. Suka yaudari duniya. Sai zama inflation, yani inflation kamar hawawan tsadar rayuwa kenan. In kayan cinikayyan ko tsadar rayuwa, tattalin arzikin ko shiga rudani, sai su watsa ma ƙasashen duniya saboda kowa na amfani da dala. So sai zama asaran su ba su kaɗai ba ne, ya shafi kowa, amma riban kuma su kaɗai suke ribata. So tun a lokacin suka fara yaudaran duniya, ba su jima ba.
So sun kafa tattalin arzikin su a yaudara ne, shi yasa kaga yau abun yake wargaza lamarin su. So kuma China ta sani, in order ka zama world power, ka zama wannan, dole maganan ka ya zama akwai gaskiya a ciki kuma akwai alƙawari a ciki. Shi yasa ga China take za ta iya zama world power yanzu ba tare da ta yi yaƙe-yaƙe kamar yadda sauran ƙasashe suka yi ba, saboda maganan ka ya zama ka riƙe shi da mutunci. So wannan ba abun daga hankali ba ne dan Amurka, Donald Trump ya fita wannan maganan, kai tunanin kamar China tana shirin yunkurin yaudaran Iran. Iran ta tsara kasan ta yadda ko da China ta yaudare ta, ita ba ta da wani dogon asara, ba ta ma da wani asara, za ta iya kare kanta, tana kera makamanta. Kuma maganan mai da suke sayar ma China, taimakon China taimakon taimakekeniyar juna ne. Kuna samun tattalin arziki ne yana ƙarfi, ni ma tattalin arzikin ku yana ƙarfi. So ba wai idan yau suka ce sun daina, akwai ƙasar da za ta sayi man Iran, akwai, ba a rasawa, saboda arhansa da za su samu. So wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato Alhaji, daɗi na da gobe saurin zuwa. Wallahi daɗi na da gobe saurin zuwa. Yanzu dai duk yanda ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa suka ringa ƙaryatawa, suka ringa musuntawa, suka ringa cewa ba su ba ne, suka su ba. Yau gashi Allah ya matsi bakin bakin Bayahudin nan Netanyahu tare da shugaban babban soja, shugaban sojoji na ƙasar Isra'ila shi ma, su suka ringa fitowa suna faɗa da bakin su. Inda har yanzu ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Dubai kenan, bata fito ta ƙaryata maganan ba. An sha zargi, an sha maganganu, ana cewa duk wani hare-hare da ake kai da ƙasar Dubai ake haɗa shi a kawo wa Iran hare-haren nan, wani ma daga cikin ƙasar Dubai ake kawo harin. Inda haɗaɗɗiyar daular Larabawan nan, saboda munafukai ne, suna fitowa suna cewa su ba da su ba, sannan ba su a hannunsu a duk wani hari da ake kai wa ƙasar Iran. Yau ga Netanyahu ya fito ya faɗa da bakinsa, ya ce shi da karan kansa ya hau jirgi ya kai ziyara daban-daban a lokacin da ake yaƙe-yaƙen nan, ya je ƙasar Dubai, wasu hare-hare da suka shirya, wasu wani shirye-shirye da suka yi na yaƙi, duk kusan kaso nawa a yaƙe-yaƙen da suka yi a ƙasar Dubai suka haɗa shi, a ƙasar Dubai suka ƙirƙire shi, a ƙasar Dubai aka yi zaman. Bayan ya gama magana, shugaban sojoji na ƙasar Isra'ila shi ma ya zo still ya maimaita. Kuma har yanzu wannan bakar munafukar ƙasar Dubai bata fito ta ƙaryata maganar da suka yi ba. San musu busu isa ƙaryata ba, wallahi busu isa su ƙaryata su ba. Kuma ku jira ku gani duk abin da ake haɗa wannan, duk wani tashin hankali da kuke gani na duniyan nan, wannan Libyan da aka ragargaje, wannan Sudan, duk wata ƙasa da kuka ta shiga uku, wallahi da sa hannun ƙasar Dubai. Su suke ɗaukan kuɗi suna ba ƙasashe. Dama haɗa kan biyu ne lokacin, kan Saudi Arabia da Dubai haɗe yake, tare suke yin komai. Yanzu kuma ƙasar Saudi Arabia ta ga ba sarki sai Allah, ta koma ma ƙasar Iran, ta koma haɗewa da Pakistan, ta haɗe da Iran. Su haɗaɗɗiyar daular Larabawa nan su ake cire maƙudan kuɗi a ba Amurka da Isra'ila a je a kifar da gwamnati. Idan aka kifar da gwamnati, su kuma abin da suke so, gwalagwalai suke so na ƙasar, ma'adanan ƙasar suke so, a yayin da suke barwa ƙasar Amurka ita kuma ta kwashe man fetur. Duk wani tashin hankali da ake yi a duniyan nan, har na Najeriya nan, astaghfirullah, ƙasashen duniyan nan, wallahi idan kuka duba ɗaya bayan ɗaya da sa hannun ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia ita ma da ita a ciki, amma dai babbar bakar munafukar ita ce Dubai. Wannan ƙasar da kuke gani ƙasa ce ta baƙaƙen Yahudawa, ta munanan mutane wayanda ba Allah a ransu. So insha Allah asirin ku bai ma tono ba, yanzu asirin ku ya fara tonuwa. Yanzu nan asirin ku ya fara tonuwa. Shi yasa kuka ƙasar Iran ba ta yadda da ƙasar Dubai ba ko kaɗan, ba ta yadda da ƙasar Iran ba ko kaɗan. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan musulman nan a ci gaba da bi ta kansu. Ubangiji Allah ya sa ci.
Shugaban ƙasar Iran Ayatollah Al-Khamenei yana nan da ransa a ƙasar Rasha, yana cikin ƙoshin lafiya, a cikin asibiti ana kulawa da shi. Wato ƙasar Rasha tana da amana, na faɗa muku, na sake maimaita muku, da ƙasar Rasha da North Korea da ƙasar China sun haɗe kai wa ƙasar America. Wannan ya ba wa ƙasar Iran ƙarfi da ƙwarin gwiwa a cikin wannan yaƙin. Kuma abin da ya sa ya tabbata cewa mutumin nan bai mutu ba, tun daga lokacin da aka ce ya mutu babu hotonsa guda ɗaya. Bayan haka kuma babu ta'aziyya, sai dai a yi ta'aziyyan hoto, babu gawa, babu tsayayyen gawansa, ana ta daga jana'izansa. Wannan ya kamata ku gane cewa yana da ransa. Ku yi mun sharing din bidiyon nan. Haka kuma a ƙarshen bidiyon nan zan samu ku inda foreign minister, shugaban ƙasar Iran, yake cewa ƙasar America ba ƙasar aminci ba ce, ba su da aminci, ba su da alkawari, komansu babu garanti, ba zai sake yarda da su ba. Ku mun sharing din bidiyon nan ku.